Sautin da ke laɓe a bayan harafin G. Kar ka manta cewa a baya mun yi karatun harafan ABCD, kuma su harafan ABCD ɗin nan ba lallai don ka ga harafi ko kuma in ce ka ga kalma a rubuce, yadda ka ganta a rubuce haka ake karanta ta ba. Wannan ya samo asali ne daga wato harafi. Kowane harafi yawanci akwai sautin da yake laɓe a jikin wannan harafin da ya bambanta da yadda aka rubuta harafin. Ba kamar yadda yake a Hausa ba, ma'ana harafi ya zamanto abin da ke cikin harafi shi ake furta a cikin harafi. Wannan a ABCD wannan G ne, harafin G ne, amma a magana yana zuwa ne sautin da ke laɓe a jikinsa shine sautin ga, sautin ga, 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 ga. Faɗi mu ji. Ga, ga, ga. Faɗi mu ji. Ga, ga, ga. Again. Ga, ga, ga. Again. Ga, ga, ga. To ga misalan kalmomin da suke ɗauke da ga. Ga su nan, ban ja musu layi ba. To ga ga nan, nan ma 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 ga ga nan. To ga shi nan, su ne kalmar goat, goat, game, girl, goat, game, girl, goat, game, girl, goat, game, girl. Again, goat, game, girl. To da yake tare muke koya, kai ma ka karanta wannan sentence ɗin wato sau 12, ka kuma rubuta shi sau 12, ka ɗau hotonsa ka turo min, kuma ka fassara min. Idan baka gane fassarar ba, idan muka shigo aji sai ka wato gaya mun fassararsa. Amma kar ka manta yadda na haɗa wannan jimlar, ka haɗa wani irin wannan jimlar da waɗannan kalmomin guda uku na goat, game, girl. The girl sees a goat. The girl sees a goat. The girl sees a goat. A ƙarshe, kar ka manta da cewa English ba wahala.